Wannan rana ta shiga tarihi saboda tasirin wannan aiki na wakai da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi domin kula da ɗawainiyar masu fama da cutar daji ta kansa a Nijar. Wannan sabga ta yau da ita ne aka ƙaddamar da tsarin magance cutar kansa a zamanance da waɗannan kayayyaki na aikin likita gangariya, waɗanda ba shakka za su kawo ci gaba sosai a fannin maganin cutar kansa. Sannan kuma za su kawo sauƙi ga marasa lafiya da kuma iyalansu da ma 'yan ƙasa baki ɗaya. A cikin jawabin da ya yi na buɗe wannan sabgar, gwamnan Yamai, Birgediya Janar Asman Abdu Haruna, ya zano ɗimbin ayyukan alheri da Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da Majalisar Ceton Ƙasa suka shifka a ƙasar nan domin kyautata tsarin kula da ƙoshin lafiyar al'umma. Waɗannan kayayyakin aiki na zamani na magance cutar daji ta kansa su ma suna ɗaya daga cikin sahun wannan jan ƙoƙari da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa da kuma Majalisar Ceton Ƙasa da gwamnatinsa suka yi, in ji gwamnan jihar Yamai. Daga nan sai aka saurari jawabin babban daraktan ma'aikatar kula da alfanun makamashin nukiliya da kuma illolinsa, wanda da gudunmuwarsu ne aka samu sayo waɗannan kayayyaki da ake alfahari da su a yau. Daga nasa ɓangare, ministan kula da ƙoshin lafiyar al'umma a Nijar, Kanal Manjo Garba Hakimi, a cikin jawabinsa ya yi bayani akan matakan da Majalisar Ceton Ƙasa ta ɗauka domin rage ɓarnar kuɗaɗe na kula da ƙoshin lafiyar al'umma da ake fita da su zuwa ƙasashen ƙetare. Bugu da ƙari, ya ce wannan niyya ta gwamnatin Nijar niyya ce wacce ke ƙara tabbatar ma duniya cewa Nijar ta hau hanya ta tabbatar da cikakken 'yancinta a kowane fanni, ƙoshin lahiya, tsaron ƙasa, wadataccen abinci da dai sauransu. Saboda haka ya bayyana cewa yin haka ba ƙaramar nasara ba ce aka samu a yau a ƙarƙashin wannan niyya ta shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa. Bayan waɗannan jawabai dai, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa da kuma mahalarta wannan sabga sun ziyarci wannan asibiti na kula da cutar daji ta kansa, kama daga ɗakin fashi da na rediyon ciwon zuwa ga wurin jinya da kuma shan magani. A ko'ina shugaban ƙasa ya samu bayanai cikakku akan yadda aikin yake gudana. Kai tsaye shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana farin cikinsa tare da fatan ma'aikatan za su kula kuma su yi tattalin waɗannan kayayyaki domin a samu ai amfani da su tsawon zamani, saboda 'yan ƙasa ga baki ɗaya su amfana da su wajen kula da ƙoshin lahiya, hasali ma wajen magance wannan matsala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau Mercredi ce, 14 ga wata na huɗu na Musulunci, Rabiu Thani, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 16 ga wata na 10, Oktobar, miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, da fatan kun kalli wannan bidiyo da kyau, kun ga shugaban talakawan Nijar mai tausayin talakawa a jiya 15 ga wata na Oktobar ya fito ya yi tattaki ya zo don buɗe sabbin kaya waɗanda suka sayo aka yi command don magance matsaloli na matsalar rashin lahiya na kansar. Allahu Akbar. Wannan shine shugaban talakawa. To ina kuke? Ina kuke karnan farauta 'yan siyasa masu haushi a cikin yanar gizo suna cewa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani baya hitowa? Muka ce ku yi haƙuri, duk lokacin da ya dace ya hito, hita wadda ta dace da aiki, ba nan ba cikin Nijar, duk duniyar da ya kamata ya zo, wallahi zai zo, don mu matsayinmu musulmi muna da yaƙini Allah nan da ya kai sa bisa wannan kujera zai tsare muna shi, ya kai shi ya dawo da shi gida lafiya duk inda ya tafi da shi.
Mu muna da wannan yaƙini. Kuma Allah zai tsare muna shi daga sharrin ku da mummunan nuhin da kuke da shi a cikin zuciyoyinku game da wannan bawan Allah. To ga shi jiya ya hito an ƙaddamar da wannan kayayyaki sabi gal. Kai, Allah mun gode maka da waɗannan jagorori masu albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Cikin kwanan nan fa ga dai siminti shekaran jiya an rage masa kuɗi, ga ɗakuna 100 an gina an baiwa talakawa. Ha? Sa'an nan ga kayan maganin kansar na'urori an sayo. Sa'an nan ga drum drum guda biyar, dolar miliyon 80 na dolar. Kai, wani abu sai mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Dolar 80 na miliyan 80 na dolar aka sawo drum na zamani guda biyar aka kawo mu ƙasar Nijar saboda girma Allah. Wani ɗan siyasa la zai iya yi muku wannan aiki? To wannan ho shine ake ce ma kayi an gani an gode. Duk abin da za a yi taimakon talakawa na, duk abin da za a yi ceton ƙasar Nijar ne. Wannan shine jagora na talakawa, wannan shine uban talakawa, wannan shine mai jin kukan talakawa. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya ja zamanin ka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare mana kai, Allah ya kare mana kai, Allah ya kiyaye mana kai, Allah ya ci gaba da taimakon ku, Allah ya ci gaba da ɗaukaka ku, Allah ya ci gaba da baku kariyarsa. Allah ya taimake ku akan gurin da kuka sanya a cikin zuciyoyinku na ceton ƙasar Nijar. Allah ya kai ku matsayi a yabo. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Kuna dai gani. Gashi na an fito an ƙaddamar da wannan sabin na'urori na matsalar rashin lahiya na kansar, saboda mata suna da mafi yawan matsaloli wanda suna samun kansar na nono da makamantansu. To gashi nan, ina masu cewa ba su ga ayyukan da aka yi ba? Ai yanzu baka ji wattan magana. Sun koma ganga sun yi sugum, su suna mamakin ana aka wa'in ga ayyuka. Yanzu Nijar kigata aka tatso arzikin nan, wallahi cikin Nijar kigana aka tatso wannan arziki. Ba ku ji dai inda an ka tahi an kayo bara ba, kuma ba ku ji inda an ka tahi an kayo ramce ba, kuma ko da wani lokaci ayyuka ake gabatarwa. Wannan shi na zai nuna maka in muna raye wata rana ko babu mu raye, wallahi in an zo an ka aje mulkin ƙasar Nijar aka ce ma ɗan siyasa shi hau, ba zai da shi hau ba. Saboda mi? Saboda talaka sun rige sun gane inda ake. Allahu akbar. Talakawa sun riga sun gane inda ake. To Allah ka ci gaba da taimakon Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ka kiyaye muna su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka kare muna su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzaluman karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo domin ɓata wai wannan mulki. Wannan mulki kainuwa ce da sha Allah. Allah da kansa na ke tahiyar da wannan mulki. Allah da kansa na kawo 'yan nan bayo Allah domin ya ceci ƙasar Nijar saboda musuluncin da suke yi. Allah ya ga dama ya zo da kanshi domin ya taimaki ƙasar Nijar. Saboda haka babu wanda ya isa, wallahi. Babu. Za ku ƙara haushin ku, ku ƙare zagon ƙasan ku, ku ƙare munafunci ku, ku ƙare annamimancin ku. Allah dai shine Allah. Duk abin da ba Allah ba, ba Allah na ba, kuma ba zai taɓa zama Allah ba har abada. Mu ko matsayin mu talakawan Nijar da shi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, mun yi imani da Allah, duk al'amuran mu mun miƙa su da Allah, mun raida babu wanda zai iya yi mu ƙasar Nijar wani abu in ba Allah ba, saboda muna da Allah. Da haka za ku ƙare niƙa ku kawo gari, muna zamna daram, za ku iske mu insha Allah. To Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya kare martabar ƙasar Nijar, Allah ya ɗaga darajar ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye mu na ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka, Allah ka lulluɓe ƙasar Nijar da shi. Hushinka da uƙubarka da azabarka da talaucinka, ya Allah ka nisantar da ƙasar Nijar daga wannan. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.